Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
An hango Murja da Mai Wushirya suna aikin sharar da kotu ta saka su, an kalubalanci Masa'uda kan fitowa a budurwa. Wani mabocin dandalin Facebook mai suna Aliyu Ɗahira Aliyu ya yi wani ƙalubale ga irin kurakuran da 'yan fim ɗin wasu ke tafkawa wajen yin abubuwa da suka saba da hankali. Duk da akan ce shi adabi madubin rayuwa ne, kamar yadda a turanci ake cewa literature is a mirror of life. Wanda kuma fim da waƙa da rubutun zube duka suna cikin adabin nan da ya kamata a ce duk abubuwan da ake suna shige da rayuwa, saɓanin wasu abubuwa da ake da suka ci karo da hankali. Shekarun baya, Darakta Aminu S. Bono ya fara wani yunkuri na ganin an daina sa manyan matan da suka haura shekaru na 'yan matanci a matsayin 'yan mata a fim. Wanda sanin kowa ne 'yan mata a ƙasar Hausa ba su haura shekaru 17 zuwa 25, shi ma sai idan har Allah bai kawo ma'auri da wuri ba. Amma sai a sami mai shekaru sama da 30 ta toshi 40 tana rawa a cikin fulawa da sunan budurwa ce. A wannan karan mabocin dandalin Facebook ɗin alƙalamin sa ya ne akan jaruma Masa'uda 'yar Agadas, wacce jaruma ce kuma producer a masana'antar, inda ya wallafa hotonta gami da rubuta: "Dan Allah daraktocin Kannywood, ku daina saka wannan mata a budurwa, tuwo ne a idan ku?" Kana wata wallafar kuma ya ƙara da cewa, sannan akwai wani lamari da ya daɗe na damuna game da fina-finan Kannywood da yau zan faɗa. Yanayin da suke saka waƙa a tsakiyar fim yana nuna mafi yawancin babu basira. Idan ku rasa ina za ku saka waƙa, to ku dinga saka ta a ƙarshe kamar yadda 'yan Indiya suke. Sai ga an sanar da an yi mutuwa a gidan saurayi ko budurwa, amma sai na gaba sai ga an saka waƙa soyayya, ko kuma budurwa ta ci amanar saurayi ya kama ta, amma sai ga waƙar gaba an nuno suna tiƙar rawa tare. Wannan wani irin shirme ne. Akwai kuma rashin basira a wasu waƙoƙin da ake yi a fina-finan Kannywood. Ta yaya lyrics ɗin waƙa yana nuna budurwa ta tsani saurayi, amma kuma sai a ga da shi da ita suna ta tiƙar rawa? Ko kuma ga waƙa tana magana akan farin ciki, amma ga 'yan wasa suna ta rusa kuka.
Lalakin hau jirgin yawo, baki san sauka zai ba, har wani gyara zama kike, zama kike, kaza kanki da motsi, baki san shirme ne ba, to lallai a ruwa kike, a'a a ruwa kike, kin sa kanki akan hanyar da ba za ta balle ba, kin ɗaura kanki cikin igiyar da ba za ta kunce ba, ƙawata ce ke, ba uwata ba, menene aibuna dan na so wanda yake sona. Ke kika bar shi ya zo ba ƙarya ba, da kin iya so ba zai tsere ba.
A ganin ku, Masa'uda na cikin rukunin 'yan matan da suka haura ka'idar 'yan matanci, ko ko yanayin jikinta ne kawai ya saka ake ganin ta manyanta? A nan kuma wani bidiyo da hotuna ne suka fara yawo na jaruman TikTok ɗin nan Idris Mai Wushirya da Murja Ibrahim, inda suka fara share harabar kotu da asibiti kamar yadda kotu ta ba su umarni. Inda Mashkur Mai Shanu, abokin Mai Wushirya, ya masa bidiyo yana masa tsiya gami da rubuta in ka ki sharar masallaci ka yi ta kasuwa. Da fatan Allah ya ba su ikon kammalawa lafiya.
Bahaushe ya ce dama in ka ƙi sharan masallaci ka yi ta kasuwa. Gare inda ƙarshe ya ƙare. Kai! Me kake da suna Idris Mai Wushirya kake ko menene? Ana dai ta aiki. To haka ake so. An fi son dama mutum ya kasance mai biyayya ga shugabanni. Nan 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 da na ce maka ka share min ɗaki na, sai ka ce kai baka iya shara ba. Ashe haka ka iya shara? Hakan an fara maka zai sa ba za a gane kuma ne ba. Sannu da aiki, ka ga da Allah ɗan sharo wannan sosai da kyau, ɗan ɗauke wannan abin. Ɗauke shi da Allah. Ka fa share fa da kyau fa. Kai, wato zaman gidan maza ba daɗi. Kai, ka share fa da kyau dan Allah. Ka kowa ya tuwo nan wuya ba lada. Ya ɗan cire abin mu gani? Cire mu ga. Kai, gaskiya gwamnati sun min daidai. Ka gama nan ko mu je ka share ta ɗaki na ba. Me za ka karɓo? Yawwa, to ka je ka karɓa mun kwasa shara. To ga inda dai Mai Wushirya yake aiki, a nan yake aiki ga mai buƙatar a mai shara a mai komai ya iya. Yawwa, to gashi nan zai je ya karɓo. Wannan rayuwa, wannan rayuwa, wannan rayuwa, Allah ka haɗa mu da masoyanmu ka kuma mana tsari da maƙiyanmu. Sai rufe ido yake. To ai rayuwa kenan kai.
Da Allah ka share da kyau. Allah zargi rayuwa. To, yau Lahadi, Idris Mai Wushirya ya gama shararsa ta ranar Lahadi kamar yadda kuke gani, gashi filin tas cikin iko na Ubangiji. Ya gama shi ta tas wajen nan yanzu kuga. Duk shi ya share wannan abun, iko sai lillahi. Yanzu abin da ya rage mai ya kai wannan sharar da ya ɗauko zuwa basket ɗin da ake kaiwa. To, gare ku 'yan baya, Allah Ubangiji ya sa wannan ya kasance izina a gare ku da mu da ku gabaki ɗaya. Shi da ya yi sharar masallaci aka sa shi, to ku kuma in lokacin ku kuka biyo son zuciya ku kai ba a san ina za a ce muku ba. Malam Idris Mai Wushirya, cikin ikon Allah ka gama sharar ka yau, me za ka ce da jama'a? Eh? Kai, rufe-rufen nan ba shi zai hana a gane kai ko waye ba da banza a jawo. Saura can ka ɗauko ka ebo na can. Gashi yanzu duk filin nan shi ya gyara shi, ya share shi. Kuna dai gani, hakan ya zame muku izina kuma ku san cewa shi mutum bai fi ƙarfin hukuma ba. Da fatan hakan zai zame muku izina. Bahaushe ya ce in ka isa sharar masallaci to ka yi ta kasuwa. Amma shi da ke Allah na son shi da rahama, sai aka ce shi kuma ya yi ta masallacin. Ka ga riba biyu kenan. Ga nuna nadama sannan kuma ga nuna ga lada. Yayi ya samu lada sannan kuma yayi ya samu ladama. Gashi nan da ya ebo shararsa zai kai ta ya zubar. Allah sarki abokina. Allah sarki aboki. Ban gane rashin tunani. Suna zuba fa, ka bi a hankali. Ka jima ba ka yi ba. Darasi ne ai ga na 'yan baya. Tas. Iko sai lillahi. Masu shara sun huta wallahi a masallaci. Ka gama kuma mu je ka yi na ɗaki na. Ka wanke min ɗaki na.
Kuma sai mu tafi tayar in share muku mata kuma ko.
Maza a ebo. A maza a ebo. Baba, ku kun samu ɗan aiki a bagas. Yau ya zo ya yi, gobe ma zai zo ya yi.
A yau Litinin, yau Ladi ce wanda har gobe har Litinin ba.
Har Litinin, a gobe ba za su yi ba sai jibi, saboda gobe za su yi attendance. Eh, sai Talata, Talata in ya zo, in ya fara tun Talata har yau sai sun yi sati, ya yi sati 3. Ya yi sati 3 yana zuwa. Can ba, eh, can filin nan za a ba shi jibi idan ya zo. Can filin za a baka in ka zo jibi. Wannan filin. Punishment ne, saboda haka dole a baka.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil.
Ina masu fama da matsalar sikila, watan borin jini? Kashiful Alil sun yi bincike tare da samar da magunguna ga masu wannan larura ta sikila. Za su yi amfani da shi kuma a dace, kamar yadda wasu da dama suka yi, suka ji daɗin magungunan wannan cibiya. Su ma ma'aurata da suka yi aure tsawon lokaci ba tare da samun rabo ba, bayan ziyartar wannan cibiya, kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Binciken cibiyar ta gano manyan matsaloli har guda 20 da ke faruwa da lafiyar mutanen da ke da ɗabi'ar biya wa kansu buƙata ta ɓangaren sha'awa, wato istimina'i. Domin wannan ɗabi'a ta biya wa kai buƙata kan haifar da rashin haihuwa ga masu aikata ta, daga kan maza har zuwa mata.
Cibiya ce da ta ƙware wajen samar muku da magungunan ba da tazarar haihuwa waɗanda aka gano su bisa ga bincike na Islama. Ku jarraba magungunansu domin samun waraka daga dukkanin matsalolinku.
Za ku same mu a Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman Bene, shago mai namba 1. A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road, daura da Sahad Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home, cikin P&D Plaza. A jihar Lagos muna Owo Street, Morikas, cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale Biu Road, cikin Ummi Plaza. A cikin garin Katsina muna Ƙofar Ƙaura, daidai Riyadul Qur'an, cikin Aminu Ɗan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa PRP, cikin Musayyab Plaza.
A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12 kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna ƙofar Taramniya, layin kan wuri, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi, Benin Alhaji Usman Giwa da ke bakin kasuwa. A jamhuriyar Niger muna birnin Yamai, Rond Point Police Secor bayan likitan Makka. Sannan a Maradi ta jamhuriyar Niger muna daura da tsohuwar likitan Makka, Grand Marche de Maradi. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka.